1446, 2000 kenan da 25 lissafin bature kenan. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai wanda ba mu wannan dama muka kasance muna raye, muna numfashi, kuma alhamdulillahi da lafiya daidai gwargwado. Muna godiya ga Allah. Kuma kamar da aka sani, tafsirin Alƙur'ani mai girma wani abu ne wanda yake abu ne mai kyau a yi tafsirin Alƙur'ani. Min al-mustahsan, in ka ce masa bid'a hasana ya yi daidai, bid'a ce mai kyau, bid'a ce amma mai kyau, wadda kuma mun yi tarayya da masu yaƙar bid'a da kowa don mun yi tarayya a cikinta. A wurin mu bid'a ce amma mai kyau. Saboda haka kasantuwan ana yin tafsirai a ko'ina, kowa na yi, har da maza na yi, mata na yi, ƙauye da birni da masallatai da zawiyoyi da sauran wurare da sauransu da sauransu. To alhamdulillahi ma iya cewa muna daga cikin na farko farko da muka fara. Yanzu ana magana shekara 40 muke magana da fara tafsir. Shekaru kusan 40 kenan muna yin tafsirin Alƙur'ani mai girma cikin taimakon Allah da ikonsa. Mun sauka sau biyu, wannan ne na uku. Saboda abin da muke la'akari da shi shine tadabburi, wato ma'anonin Alƙur'ani da abin da ake so mu gane don mu aikata. Wato ba muna yin tafsiri ba ne domin yada rana, ba muna yin tafsirin Alƙur'ani ba ne domin rashin aikin yi, ba muna yi ba ne don gasa, ba muna yi ba ne domin nuna ilimi, ba muna yi ba wani dalilin da ya sa muke tafsirin Alƙur'ani, wanda kamar yau ma Alhamis ranar mu ce ta tafsiri, zaunanniyar ranar mu ce ta tafsiri tsawon shekara, duk ranar Alhamis tafsiri muke yi. Saboda haka mu tafsirin mu ibada ne, ibada ce, amma muna yi ne don mu fahimci me Alƙur'ani ke umarnin mu da shi domin mu aikata daidai abin da muke iyawa. To sai ya zama na ya haɗu da watan Alƙur'ani ɗin, shine watan Ramadan, watan da aka saukar da Alƙur'ani ɗin. Shi kuma a cikin watan ana son yawan karatun Alƙur'ani, ana son a yawaita karatun Alƙur'ani. Khatamat ake buƙata, saukewa da yawa, ka sauke ka ƙara, ka sauke ka ƙara, ka sauke, ga wanda Allah ya ba iko, daidai kuwa gwargwadonsa. In ma mutum bai iya sauke Alƙur'ani kullum kullum ba, to ya zama yana da wani kaso ko wani juzu'i ko wani yanki wanda kullum sai ya karanta. Wannan yana daga cikin ibada ta shi Ramadan. Wannan shi sunna ce, sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, don akwai umarninsa akai da aikinsa da umarninsa. Saboda ita sunna ce mai zaman kanta, karanta Alƙur'ani. To galibin mutanenmu sun fi muhimmantar da ji fiye da karantawa ɗin. Ya kamata ne mutum ya zama yana da wani ɓangare na Alƙur'ani da yake karanta don ya shiga cikin wannan lada da ake samu. Haka kuma yana da kyau mu lura cewa lokacin azumi lokaci ne na kamewa, lokaci ne na kawaici, lokaci ne na ibada, lokaci ne na zikiri, lokaci ne na yawaita ibada, kamar yadda za mu gani a cikin huɗubar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wanda mukan buɗe da ita duk shekara. Haka kuma lokaci ne da ake son yawaita alkhairi. Duk yadda ka ga abu a hannunka kaɗan, to wani baya da kamansa. Duk yadda kake ganin kaɗan, to ɗan tsakura ka ba wani don ka shiga cikin alkhairi ɗin. Saboda abin da kai kake ganin shi kaɗan a wajenka, wani mai yawa ne a wajensa. Suna cewa wai li kulli saqitin laqitin, duk abin da ka yada akwai wanda zai tsinta, shi kuma wurinsa mai amfani ne, ko ba lura ba, musamman ma yanzu. Haka duk abin da ka bayar zai zama mai amfani ne. In so samu ne ya zama na mutum ya shiga cikin masu bayarwa.
In ya samu ya bayar, shi ma ya bayar. Wannan shine tarbiyyar addinin musulunci, kuma shine abin da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya koyi da al'ummarsa akai. Saboda wata ne na takaful ijtima'i, wato a gudu tare a tsira tare. Wasu wurare da masallatai da santa-santa inda ake taruwa ya riga ya zama masu ɗabi'a, ya zama kamar kalca, al'ada, cewa da cikin azumi akwai wani babban asusu da ake yi na ciyar da abinci kawai. Masallaci ba nan ƙasar ba, amma ban san wasu wurare, ban sani ba, amma wasu ƙasashe haka abinci ba matsala ba. Abinci kuma wanda ya karɓa sunansa mai rai da lafiya, mutum zai je sallan magrib, a yi buɗe baki, a yi sallan tarawihi ga inda suke yin tarawihi, sannan a baje abinci a ci mai rai da lafiya, da nama da komai da ake buƙata jikin ɗan adam yake buƙata, da kayan marmari da komai. Ana jin daɗi, an kawo, ana kowa yana jin cewa ma ya gaza abin da ya yi. To mu nan wurin azzalumai sun hana motsi, azzalumai sun hana abinci. Allah ya ba da abinci, azzalumai sun riƙe kuɗin saye. Abinci na nan kamar ya magana da kansa ko ina bajaja, amma azzalumai sun riƙe kuɗin saye. Hatta ma'aikata ba kuɗin ba su wadace su ba, ba ma su samu albashin su kan kari, in sun samu bai isa su su wadatar da iyalinsu, ballantana har su yi ma wani. Wannan shine zahirin abin da yake akwai, ballantana talakan da bai aikin komi, saboda sunan mahukunta ba al'umma ne gabansu ba, ba ta al'umma su ke, su ba al'umma su ci gabansu. Abin da ke gabansu shine kawo kansu kawai, da mulkinsu da kawo kansu da jama'ansu da su da su da su. Na'am, wasu suna ware kuɗaɗe su, a ce gwamnati ta ware miliyan kaza za ta ciyar a cikin azumi. Shi ma sakayya ne ga wanda suka yi aikin siyasa, sai a ce ku zo a baku, kai je ka ci da mutum 1000 kaza, kai je ka je a biya su ladan aikin siyasan da suka yi. Ba wai lillahi wa rasulihi ba ne, sun ana biyan ladan aiki, sun yi hidiman siyasa, sun wahala, ta ina za a saka masu? Sai a ce to kai ka je ka masallaci kaza ka ba su abinci, ke kai ma masallaci kaza ka ba su abinci. Sai a ware wannan kuɗin a wasa shi, a yi bajet a baje, kenan khalas. Shine ba komai ba, haka nan da kawai ana biyan aiki wanda suka yi hidiman siyasa. Shi ne, ba wai lillahi wa rasulihi ba. Wannan shi ne. Haka mu nan wurin ba mu san wannan takafulul ijtima'i din ba, wato a gudu tare a tsira tare. Na bayan Allah wasu ɗaiɗaiku suna yi, ɗaiɗaikun bayan Allah suna yi, suna sadaukarwa da abincinsu da dukiyoyinsu da sauransu da sauransu, amma sun karanta cikin al'umma, sun yi karanci, mabukatan kuma sun yawa, mabukatan da yawa, masu bayarwan kaɗan. Duk da ke su ma masu bayarwan ba wai sun ba da ne to higher capacity ɗinsu ba. Dan mutum zai iya ba da kashi 10 cikin 100 na abin da ya mallaka, lalle za a san yayi 10 kawai cikin 100 abin da ya mallaka, ya kasa shi 100 ya ba da kashi 10, lalle za a gani zai sanya an yi. To sai ga ko 1% da waya ya fita, saboda mutum yana ganin me ya shigo kamun ya fita. Ɗan kasuwa haka yake lissafi, me ya shigo sannan ya cire, ya ga in wani abu ya shigo ta ciki da shike, in wani ba abin da ya shigo to wanda ke ciki bai fita. Shi kuma ɗan kasuwa ga yake tunani, shi ko irin tunaninsa kenan. An lura yi shi ma'aikaci ga irin tunaninsa, shi ɗan kasuwa ga irin tunaninsa, haka suke tunani. To almuhimmu dai shine cewa a yi lillahi wa rasuli, a yi don Allah. Mutane bukaci suke, kuma lallai ya kamata a kawo musu ɗauki, ba kuma sai mutum ya ce yana buƙata ba a bashi, ba sai mutum ya nuna ya fito fili ya ce shi mabukaci ne ba, ko wanda mutuncinsu ya fi gaban su miƙa hannu. Ya kamata a la'akari da wannan. Wannan shi ne. To kamar yadda muka saba duk shekara mukan fara da huɗubar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da yake yanzu muna cikin Sha'aban ne, bai riga ya ƙare ba, kuma akwai 'yan ayyuka wanda ake so a yi kamun shi Sha'aban ɗin ya ƙarƙare. Kamar nan a cikin wannan fasali ɗin ya ce a amalu ma baqiya min hadha shahr, Ayyukan da ake so mutum ya gabatar kamun Sha'aban ya da karkarewa. Daga Imam Rida salawatullahi wa salamuhu alaihi qala: man sama thalathata ayamin min akhir Sha'ban wa wasalaha bi shahr Ramadan kataba Allahu ta'ala lahu siyam shahrayn. Wanda ya azumi uku ƙarshen Sha'ban, da jiya da yau da gobe kenan, azumi uku jere, sai ya haɗa su da Ramadan ya ci gaba. To in ya karkare Ramadan, za a rubuta masa azumin wata 2 cur. Wannan falala ce ta Allah, zalika fadlullah, wannan falalan Allah. Za ba mutum azumin wata 2 cur, kamar ya yi azumi wata 2 kwana 60 daidai. Kaga nan kwana 3 ne kawai suka rage. To yanzu in ya zama sauran kwana 2 fa, sai mutum ya dora daga nan ya dogara ga Allah, ya fatan ya samu ko yau kenan. In ya zama sauran kwana 1 fa, ko kwana ɗayan ya rage, Allah mai falala da yawa ne. Sai mutum ya ji ina ma da tun shekaran jiya ji wannan da ya ɗaura aniya. To amma yanzu bari ya ƙwaya ɗayan da ya rage sai ya ɗora ya jona shi da Ramadan. Sai Allah ya ce to duk na haɗa maka ma duk ukun baki ɗaya, yanzu ma ka yi wata 2 ma. Bai gagari Allah bai wannan. To shi ne sai ke cewa kamar ya yi azumin wata 2 jere. Daga Abu Saltil Harawi qala: dakhaltu ala Imam Rida alayhi salam, ya ce na shiga wurin Imam Rida alayhi salam fi akhir jumu'atin min Sha'ban, juma'a ƙarshe ta Sha'ban, kamar gobe kenan. Fa qala li, sai ce ya Abu Salt, ya kai Abu Salt, inna Sha'ban qad madha aktharu, kaga Sha'ban mafi yawa ya karkare. Wa hada akhir jumu'atin fihi, wannan juma'a daga ita ba wata cikin Sha'ban. Fa qala li, sai ce mishi fatadara fi ma baqiya taqsiraka fi ma madha minhu, gazawar da kai a cikin Ramadan, a cikin Sha'ban baka iya abun kirki ba, to yanzu ya kamata ka yi abin ƙwarai, ka riski, wato kaman ka yi ka ruska ke, ka riski abin da ka gaza ɗin nan yanzu ka yi shi. Wa alayka bil iqbal ala ma ya'nika, abin da zaka yi na farko shine kai abin da ya dame ka, kai abin da ke gaban ka, kar ka shiga sha'anin wani, kar ka shiga shirgin wani, kai abin da yake gaban ka. Allah, kai abin da yake gaban ka. Abin da yake gaban ka shine in na kusa kusa ne, muna iya cewa hidimominka na yau da kullum. In kuma na nesa ne, sai mu ce na lahirarka. Ko abin da zai amfane ka an jima ko gobe, naka ko na iyalinka, ko kuma abin da zai amfane ka gobe kiyamanka, duk yana cikin future na rayuwarka, yana cikin nan gaba ɗin rayuwarka. To shi ne. Wa akthar min ad-du'a'i wal istighfari, a wannan sauran kwanukan nan ka yawaita addu'a, kuma ka yawaita neman gafaran Allah, ka yawaita addu'a. Wato ana karɓa addu'a a cikin wannan ɗan tsakanin ‘yan kwanukan da suka rage. Wa tilawatul Qur'an, ka kuma yawaita karatun Alqur'ani. Wa tub ila Allah min dhunubika, kai ta tuba daga zunubinka, ko da baka san kai wani laifi ba, ko da baka san kai wani laifi ba, ta yi sai ka san kai ne, sai kai laifi ne, ko ta kasirin ka ma laifi ne ai. Ta kasirin ka laifi. Istighfar na ya hataju ila istighfari, aka wani malami ke ba. Istighfari mu yana bukatan a yi masa istighfari. Wato in ka ce astaghfirullah, wato sai yanzu ka tuna da Allah ka nemi gafaransa, to shi ma yana bukatan ka istighfari, saboda sai da ka tuna da Allah sannan ya kamata ka manta da Allah ne? Yawwa, in ka tuna da Allah ka ce ko ka tuna da laifin ka ce astaghfirullah, ka tuna kai mai laifi ne ka ce astaghfirullah, to yanzu wannan istighfari shi ma na buƙata a mai istighfari. To shi ne min dhunubika li yuqbila shahr Ramadan ilayka wa anta mukhlisun lillah, saboda watan Ramadan ya tunkare ka ko ka tunkare shi ko ya gabato kana mai tsarkin zuciya ga Allah. Lokacin da Ramadan zai fara, ya zama zuciyarka fes, ba kowa cikinta, ba komai cikinta sai Allah ta'ala azza wa jalla. Wala tad'anna amanatan fi unuqika illa adaita, kar ka bar wata amana da take rataye a wuyanka face ka bayar da ita, sai ka sauke wannan amana kowace iri ce. Daga amana nan ta magana ce, Ko ta aiki. Babbar amana tsakaninka da Allah, bauta Allah. Ka kyautata bautar Allah, ka inganta bautar Allah, ka sauke amana da ke wuyanka. Kalmar la ilaha illallah Muhammadu rasulullah amana ce a wuyanka. To ka zama ka tabbatar da wannan ibada ne, ka sauke wannan amana. Illa addaita wala fi qalbika hiqdan ala mu'minin illa naza'atahu. Kar kuma ya zama akwai wani riko cikin zuciyarka na mumini, kana riƙe da wani mutum a zuciyarka, ko kana jin haushinsa, ko ya taɓa ɓata maka, ko ya kana dai ka ji sai kawai wannan shi kai dai baka bukatansa kawai, ko kuma kun yi sa'in sa ko wani abu kawai shi kenan ka riƙe shi a ranka, ka cire shi. Ma'ana irin wayannan abubuwan suna naƙasa ladan azumi. Za ka shiga Ramadan da naƙasasshiyar niyya da naƙasasshiyar azumi, saboda akwai wani mutum da yake cikin zuciyarka kana riƙe da shi. Ce wani mutum ya ce sai ya tafi gidan wani, saboda ya ji cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa yanzu dan aljanna zai fito daga nan. Sai ya ga wani mutum ya fito daga nan, sai ga wannan mutumin ne. Ce ya ke wannan mutumin ya zama dan aljanna, manzon Allah ke cewa dan aljanna zai fito daga nan. Shikenan karo na biyu haka, karo na uku haka, sai ya tafi gidan shi, ya same shi, ya ce mashi na dan samu saɓani da mutanen gida, na zo dan samu mafaka gidanka ko kwana ɗaya ko biyu kamun su huce. Ce to shi kenan. Ya ce sai ya ga in sai su ci abinci su yi hira, sai kuma ya ji shi yana nasari, shi yana misali yana zaure, shi kuma yana ciki, zai riƙa jin misharinsa yana mishari har kwana uku shu shu. Ya ɗauka kwana yake sallah wuni azumi, kuma sai ga sun fito sun ci abinci. Ya ce to kai waya abin naka yake ne? Ya ce menene? Ce ga abin da manzo Allah faɗa game da kai. Ce yanzu dan aljanna da fito, sai na ga kuma kai ne haka karo. Yanzu kuma gashi na zo na iske da ni da kai duk tare ta ruga, duk kwana bacci muke, mu ci abincin mu kwana barci. Na ɗauka kwana kake sallah kana ce don Allah ga yamma me kake ka samu wannan matsayi. Ce to shi dai bai san wani abu wanda yake ba, illa dai bai kwana da kowa cikin ransa.
Salatu ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali
Bai kwana da kowa cikin ransa, shi da kowa lami lafiya fes. Shi sa sai Allah ya bashi wannan matsayi. Wato kenan in mutum yana kwana da mutum a rai, wani yana kwana har da matar shi kulle cikin rai ko? Kulle ta cikin rai, ita fushi tukun wani kwana. Wata kuma ta kwana tana fushi da mijinta, tukun wata kulle shi. Dan makullin ma a jefa shi teku. Ya lalo. Ana yi ko? Yana faruwa. To ala yi hali. Wala dhanban anta murtakibuhu illa aqlata anhu. Idan akwai wani laifin da kai ka san kana yi, kai ka san abin da kake yi. Al-insanu faqihu nafsi, mutum shine malamin kansa, ka san me kake yi. In ka san akwai laifin da kake tsakaninka da Allah, ka bari. Illa aqlata anhu. Sau da mutane sukan bar laifi a cikin azumi, amma da ya wuce sai su koma. Tuban mazuru kenan. Wannan ba shi ake so, so ake in ka bar laifi ka bar shi kenan. To sai ke cewa wattaqillah, sannan ka ji tsoron Allah. Menene ma'anar tsoron Allah? Shine ka aikata abin da yake so, ka bar wanda baya so. Shine ma'anar tsoron Allah. Imtithalul awamiri wa ijtinabin nawahi shine taqwa. Taqwa shine yana cewa taqwa hahu, taqwa hahu ma'ana cikin zuciya taqwa take. Amma a aiki a gaba shine kayi ka bari. Wanda aka sa ka kai, wanda ba sa ka bari, shikenan. Shine wa tawakkal alaihi fi sirri amrika wa alaniyatika. Sannan kuma ka dogara ga Allah a cikin al'amuranka duka, zahiri da baɗini. Wannan ma yana da gayar muhimmanci. Wannan ma yana da gayar Da yawa mutane sukan danganta wasu abubuwa ga wasu abubuwa, wannan kuma ƙarancin tawakkali ne, ko canfi ko sihiri ko wani abu, inda ba ka ga yaƙini ba. Na yaƙini shi ya kau da shakku, amma dai zama na mutum ya zama na ya kauce irin wannan, ya zama mai tawakkali, mai dogaro ga Allah. Wa mai tawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu, wanda ya dogara ga Allah, Allah ya wadatar da shi. Ya ce wa man taqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib wa man tawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu inna Allah balighu amri. Allah mai isar da al'amarinsa ne, ko mutum ya dogara ga Allah ya karɓi kaddara ko ma kar ya yi dai, Allah ya shirya zartar da al'amarinsa, abin da ya shirya sai ya yi. Shi yasa ake so a dogara ga Allah ba sarki. Cikin addu'o'in Amir Mu'minina, Allahumma rzuqni at-tawakkul alayka wat-tafwid ilayka war-ridha bi qada'ika wat-taslim li amrika hatta la uhibba ta'jila ma akharta wa la ta'khira ma ajjalta. Allah ka arzuta ni miƙa wuya ga al'amuranka da sallama ma al'amuranka da yarda da hukuncinka, har ya zama ba zan ji damuwa ba ga abin da ka koro shi da sauri ya iske ni, ko kuma ba zan damu ba idan ka jinkirta wani abin da nake so ka jinkirta shi bai zo ba, ba zan damu ba, ko abin da ba na so kuma ka kawo shi da sauri ba zan samu damuwa ba. Tawakkali, taslimi, taslimi ne abu. Wani abin ba kana ta tsoron ya zo, sai kawai shi sai kuma ya zo ɗin, shikenan sai ka sa hannu ka karɓa. Wani abin kana son sa sai ya yi jinkiri ya ki zuwa, sai ka saurara sai sanda ya zo kuma. Shi ne ya ce inna Allah balighu amri, Allah mai isa da al'amarinsa, qad ja'ala Allahu li kulli shay'in qadara. Allah ya sanya miqdari komai, komai akwai iyakarsa, akwai daidai lokacin da Allah ya shirya za ka samu kaza ko za ka rasa kaza ko kaza zai faru, an riga an gama. Yawwa, shi sa ko mutum yana tafiya haka sai an bigi ga bango, ko sai ya tuntuɓe, ko sai wani abu dai wanda ya same shi wanda ba zata haka nan, sai ce mi Allahumma ajirni fi musibati wa aqibni khairan minha. Saboda wannan tuntuɓar rubutacce ne. Ya ce Allahumma ajirni fi musibati, Allah ka bani lada a cikin wannan musiba, wa aqibni khairan minha, ka mai min gurbinta da abin da yafi. Shikenan sai a wuce wurin. Sai zai ci wani ya aka haka kai ta tsaya kana kila ƙala. Shi sai ke cewa wa akthir min an taqula fi ma baqiya min hadha shahr, kuma ka yawaita faɗa a cikin wannan sauran kwanukan wata. Allahumma in lam takun ghafarta lana fi ma madha, Allah in ba mu samu karbuwa da yafiyar zunubi ba a cikin kwanukan da suka gabata, Allah wannan kwanukan da suka rage na Sha'ban mai alfarma, Allah ta'ala ka yafe mana. Shi inna Allah tabaraka wa ta'ala, Allah mulkin sarki ya atiqu fi hadha shahr riqaba min an-nar, Allah kan yanta wasu mutane daga shiga wuta a wannan wata, li hurmata hadha shahr, saboda alfarman wata, ba dan abin da kake yi ba, ba dan aikin da kake ba, a'a shi watan alfarmashi ta cancanci Allah ta'ala yana yanta wasu mutane daga shiga wuta, sun cancanci su shiga amma an soke. Allah sa mu kuma ciki. Li hurmata hadha shahr. وروى الشيخ عن حارث بن مغير النضري قال كان الصادق صلوات الله وسلامه عليه، إمام الصادق عليه السلام يدعو في آخر ليلة من شعبان، ƙarshen Sha'ban wa awwal lailatin min Ramadan. Wannan addu'a tana da muhimmanci. In ya zama daren ƙarshe na Sha'ban zai zama daren farko kenan, ranan ƙarshe kai, ranan ƙarshe na Sha'ban shine daren farko na Ramadan. To wannan addu'a da ake karanta, Allahumma inna hadha ash-shahra al-mubaraka alladhi unzila fihi al-Qur'an wa ju'ila hudan lin-nasi wa bayyinatin min al-huda wal-furqan qad hadara fasallimna fihi wa sallimhu lana wa tasallamhu minna fi yusrin minka wa afiyah ya man akhadha al-qalila wa shakara al-kathira iqbal minni al-yasira. Allahumma inni as'aluka an taj'ala li ila kulli khairin sabila wa min kulli ma la tuhibbu mani'an ya arhamar rahimin. Ya man afa anni وعما خلوت به من السيئات. يا من لم يؤاخذني بارتكاب المعاصي، عفوك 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 يا كريم. إلهي وعظتني فلم أتعظ، وزجرتني عن محارمك فلم أنزجر، وما عذري فاعف عني يا كريم، عفوك عفوك. اللهم إني أسألك الراحة عند الموت والعفو عند الحساب. عظم الذنب من عبدك فليحسن التجاوز من عندك. يا أهل التقوى ويا أهل المغفرة، عفوك عفوك. اللهم إني عبدك وابن عبدك وابن أمتك ضعيف فقير إلى رحمتك، وأنت منزل الغنى والبركة على العباد، قاهر مقتدر. أحصيت أعمالهم وقسمت أرزاقهم وجعلتهم مختلفة ألسنتهم وألوانهم خلقا من بعد خلق، ولا يعلم العباد علمك ولا يقدر العباد قدرك. كلنا فقير إلى رحمتك، فلا تصرف عني وجهك، واجعلني من صالح خلقك في العمل والأمل، aiki da buri, wal qada'i wal qadar. Allahumma abqini khayral baqa wa afnini khayral fana ala muwalati awliyaika wa mu'adati a'daika wa raghbati ilayka wa rahabati minka wal khushu'i wal wafa'i wat taslimi laka wat tasdiqi bi kitabika wa ittiba'i sunnati rasulika. Allahumma ma kana fi qalbi min shakkin aw ribatin aw juhudin aw qunutin aw farhin aw badakhin aw batarin aw khuyala'a aw riya'in aw sum'atin aw shiqaqin aw nifaqin aw kufrin aw fusuqin aw isyanin aw azamatin aw shay'in la tuhibbu, fa as'aluka ya rabbi an tubaddilani makanahu imanan biwa'dika wa wafa'an bi'ahdika wa ridan biqada'ika wa zuhdan fid dunya wa raghbatan fi ma 'indaka wa afratan wa tumaninatan wa tawbatan nasuha. As'aluka dhalika ya rabbal alamin. Ilahi anta min hilmika tu'sa wa min karimika wa judika tuta, fa ka'annaka lam tu'sa wa ana wa man lam ya'sika sukana ardika, fakun alaina bil fadl jawadan wa bil khair awadan ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi salatan da'imatan la tuhsa wa la tu'ad, la yaqdiru qadraha ghayruka ya arhamar rahimin.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Na san wannan a daren farko mun sha ganintan wannan dama, alhamdulillah, da falalansa da taimakonsa tare da su malam a umrorin da muka yi. Kusan duk umra, duk Sha'aban muna kamar yanzu muna Saudiya. Daren farkon nan malam yana muhimmantar da shi saboda wannan addu'a, saboda mustajaba ce insha Allah. Daren farko, ranar ƙarshe na Sha'aban, daren farko na Ramadan, rana na faɗuwa mutum sai ya karanta wannan addu'a. Insha Allah abinda duk ya roƙa Allah zai lamunce masa. Allah ya lamunce mana. Saboda haka wannan yana da muhimmancin gaske.
Ƙara lafiya.
Insha Allah. Ba so ɗaya ba so biyu mun riski wannan falala ɗin. Allah ya karɓa mana.